بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لطاعته وأن يتقبل منا صيامنا وقيامنا. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Kuma ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin tafsirin Sa'adi. A yau za mu tashi insha Allah aya ta 217, haka ne ko? A duk da an karanta, ba laifi a sake karanta yau. Amma kafin nan, tambayoyi guda biyu. Wannan na tambaya akan, malam, menene hukuncin irin wannan kasuwanci da mutum zai sa kuɗi, wadda ke dai zai akwai buƙatar mu ɗan yi tambihi. Galibi yana da kyau tambayoyi su riƙa zama cikin abin da aka riga aka tattauna, zai mana amfani wajen fahimtar darasi ɗin. Da yake waɗannan tambayoyi ba su da alaƙa da abin da muka karanta a jiya, la'alla dai mutum yana da buƙatar tambaya a kai yayi, amma dai za mu yi su yau insha Allah. Yana cewa menene hukuncin irin wannan kasuwanci da mutum zai sa kuɗi ya siyo ma wani abu, amma kuma sai ya sa maka wani ɗan riba, kamar a ce kayan 10,000 ya sa maka ribar 1,000 ko wani abu. Ta wani shine kasuwanci dama. Yawwa, ya sa kuɗinsa ya siyo abu kuma ya ce zai sayar kaza. Ya danganci kai ka yadda ka saya kaza ɗin. In dai ka yadda ka saya kaza shi kenan, baka yadda ka saya kaza baka ce a rage. Dama duk kasuwanci haka yake ai. A siyo abu, mutum ya siyo da kuɗinsa, sannan kuma ya ɗora wani abu na riba. Yawwa, wannan kuma yana cewa, ina yi wa malam fatan alheri, Allah ƙara lafiya, amin. Yace ina tambaya ko ina da tambayoyi na guda biyu. Na farko ya ce ni na karanta a hadisi cewa farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta shine alƙalami. To akwai malamai da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara halitta kafin komi. Na biyu kuma ya ce Allah yana cewa bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. To akwai kuma masu cewa ba dan Annabi ba da Allah bai komai ba. Shi ne ce malam sun wato shin suna da wani dalili ne a cikin hadisai ko kuwa wato a cikin abin da kawai ake abin da ake ruwaitowa ne daga Banu Isra'ila ko makamancin wannan? To ne dai su ne tambayoyin. Shi wannan tambayar farko magana ce da hakika akwai saɓani a kanta tsakanin malamai. Shin menene awwalul makhluqat? Duka kuma da hadisi bai yi magana a kansu ba, ba buƙatar a tsaya ma har a tattauna akan abin da shi mai halittar bai ba da labari a kansa ba. Amma hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, awwala ma khalaqa Allahu alqalam. To malamai suka saba wajen yadda shi kansa za a karanta. Akwai sabanin babba ne kuma tsoho ne tsakanin malamai na Ahlus sunna ma akan shin alƙalami aka fara halitta ko al'arshi. Wannan shine wurin sabanin guda biyu, tsakanin alƙalami da al'arshi, ba tsakanin alƙalami da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin babu wani hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa cewa farkon abin da aka halitta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a gun masu faɗin haka suna faɗi ne ba wai daga dalili daga shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah da ya halittar ba, kawai dai daga wasu maganganu ne waɗanda ba su da asali. Wasu ba ma Isra'iliyat ba ne, don Isra'iliyat ba za su faɗi wani abu na girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito shi haka ba. Su inda sun samu ma a littafansu a yadda muka san su, in Banu Isra'ila ne gogewa maza su yawwa. Don haka magana ce ta wasu waɗanda suke ganin hanyar da za su yi kawai ta girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ko a bashi matsayin da bai baiwa kansa ba, Allah bai ce ya bashi ba.
Ko kuma ma a kira shi Allah. Dan masu irin wannan maganganun ba iya nan suka tsaya ba, sukan ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asali ma lokacin da Allah zai halitta shi ya fawwala wa abubuwa. Wasu daga cikinsu suna faɗin wannan, kamar akwai a cikin ƙungiyoyin Shi'a, wasu ba dukansu ba, akwai masu faɗin wannan, ana ce musu al-mufawwida. Mufawwida su ne waɗanda suke cewa ai Allah Maɗaukaki da ya fi zo kwata-kwata sai ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya fawwala masa ya halicci sauran abubuwa. Na haka shi ya halicci sama da ƙasa da komai. To kaga idan aka bi wannan zancen, yaushe za a ce kuma an yi halitta domin sa, inda shi ne ma daga shi aka halicci komai da komai a gun masu irin wannan zance? Duk maganganu ne waɗannan da ba su da asali a littafan Musulunci, alal aƙalla ka ce daga Ƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kasancewar ana faɗin su ne wajen dangana girma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a yi shiru, yadda idan mutum ya ce ba haka ba ne ma sai a tuhumi soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk tatsuniyoyi ne, ba su da asali. Shi mai halitta Allah subhanahu wata'ala bai faɗa mana wannan ba. Ya faɗi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma wannan dangane da tambaya ta biyu kenan ma, cewa bai halicci jinsin aljan da jinsin mutum ba sai domin su bauta masa. Daga cikin jinsin mutum kuma akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka shi kansa an halicce shi ne domin ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma shine cikakken girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ce shine Allah ko kuma a ce shine ya halicci komai, ko a ce sai da aka fara halittarsa, kamar yadda Alqastallani yake faɗi a cikin Almawahibul Ladunniya, har Zarqani yake sharhi akai, cewa ai lokacin da Allah maɗaukaki ya so a tabbatar da iradarsa a halitta, wai akhraja alhaqiqatan almuhammadiyya min al-anwar as-samadiyya. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukaki da ya so iradarsa ta halitta, sai ya fara fito da alhaqiqatul muhammadiyya, wato kamar ka ce ya fito da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai ya fito da shi ne min al-anwar as-samadiyya, min al-anwar as-samadiyya fil hadrati al-ahadiyya. Haka yake cewa ya fito da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga samadiyya. Kun ga samadiyya sifa ce ta Allah, shine as-samadu ko? Yawwa. Kuma sannan wato da ya fito da shi a wannan din kuma sai ce fi Allah bin wannan mai na faɗa na ƙarshe, yawa, fil hadrati al ahadiyya, wai daga cikin halalar ahadiyya. Al ahadiyya shine kadaituwar Allah maɗaukaki, ma'ana kamar ka ce daga zatin Allah aka fidda haƙiƙanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma daga gare shi sai aka fidda wai kamalatil arwah, wato kamalar duka ruhi ruhi, musamman na annabawa, aka fito da su, aka halicce su daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma aka halicce sauran abubuwa. A wasu ruwayoyin za ku ji wasu kuma su ce ai Allah Maɗaukaki Fatima ya fara halitta, sai ya ba ta dama ta halicci sammai da ƙasa. Wani kuma ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka fara halitta, sai aka ce ya halicci Ali, sai ya halicci Ali, ya ba Ali dama kuma bayan ya gudan ya halicci kai duniya, sammai da ƙasa da mutane da kowa da kowa, sai kuma aka ce ya baiwa Ali gudanar da duniya. Ma'ana Allah da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai koma gefe, ba da wani aiki. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya halicci duniya sai kuma ya dora Aliyu, sai koma gefe, shi ma mai gudanar da rayuwar da komai da komai shine Aliyu. Waɗannan maganganun duk ana faɗin su a fifi a wajen wato nuna falala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma Ahlul Baiti, amma ba su da asali la a Qur'ani la a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko shi ya halitta, ya gaya mana abin da yasa yayi halitta domin sa. Kuma in ka bi har yanzu wata maganar su masu wannan maganganun da suke faɗin cewa Allah Maɗaukaki ya halicci duniya ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fa a aƙidarsu, domin a aƙidarsu ash'ariya, mazhabar ash'ariya suke bi, a aƙidarsu haramun ne ka ce Allah ya yi wani abu don wani abu. Suna cewa Allah la yaf'alu li gharadin. Su kuma wannan sun faɗa ne domin inda suke raddi ga Mu'tazilawa. Mu'tazilawa suna cewa komai Allah ya yi to akwai sababi, akwai illa, akwai hikima. Shi yasa har suka wajabta masa dole ya zama duk abin da ya yi akwai alheri ga ɗan adam da kaza da kaza.
To waɗannan asha'ira kuma garin su raddin wannan sai suka toshe wannan ƙofa, suka ce duk abin da Allah ya yana yi ne kawai dan ya ga dama, ba dan wato yana da wata buƙata akai ba. Don haka idan ku haka ne, me za a ce an halicci duniya kuma a ce domin wani abu? Ina fata kuma kaga akwai tanakudi ga mai wannan tunanin. Da haka matsala ce ne da ko rashin karanta Qur'ani da tsayawa a kansa, rashin karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tsayawa a kai kan sa mutum ya shiga irin waɗannan al'amuran. Allah ya sauke. Na'am, yas'alunaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya doguwa wanda ya magana akan abubuwa da yawa a ciki, musamman wajen alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba, yana cewa yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi, suna tambayarka dangane da ash-shahril haram, wata mai alfarma, qitalin fihi, dangane da yaƙi a cikinsa. Nan ya gabatar da ash-shahril haram saboda illiya, ma'ana saboda shine illar hukuncin, domin a kansa ake tambayar, ma'ana ba wai akan watan ake tambayar ba, ana tambaya ne akan yaƙi a watan, me hukuncin a yi yaƙi a cikin ashahrul haram. Kafin nan abin da ake nufi da ashahrul haram, jinsin al-ashhurul hurum ake nufi. Al-ashhurul hurum su ne watanni guda huɗu da suke masu alfarma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a yi yaƙi a cikinsu. Uku daga cikinsu a jere, ɗaya kuma daban, Zulqa'dati da Zulhijja da kuma Al-Muharram, sai kuma Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu haramun ne a yi yaƙi a cikinsu. To shine Allah Maɗaukaki ke cewa mutane suna tambayar ka ani shahril harami, dangane da shi wata mai alfarma. Kun gana ya kawo shi da ifradi, bai ce anil ashhuril hurumi ba, sai ce anil shahril haram, saboda jinsin yake magana, ba wata guda ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu ba. Kakun ana magana akan jinsi yana zuwa da lafazin ifradi ne, amma ana nufin istigraqin, komai zai shiga cikinsa. Kamar aka ce al-insan, in an ce al-insan ana nufin me? Jinsin ɗan adam, da haka kowane mutum zai shiga ciki. To wannan ma ash-shahrul haram ana nufin jinsin watannin nan guda huɗu da aka hana yaƙi a cikinsu. Shi yasa malamai suka ce wannan qitalin fihi da ya zama da kasara ɗin nan shi ma majrur, an faɗi an sa shi a wannan siga ne saboda me? Badal ne. Badal kuma dama yana bin mubaddal, badal ne na ishtimali, ma'ana asalin dama tambayar ana tambaya ne akan meye hukuncin yaƙi a watanni masu alfarma. To amma sai aka gabatar da Su watannin, saboda su ne illar wannan hukuncin haramta yin yaƙi ɗin. Asalin tambayar akan yaƙin ne, ba akan watannin ba. Kun fahimci abin ko? Yawwa. To don haka sai yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka dangane da watannin nan masu alfarma, me hukuncin ayyaki a cikin su? Qul, Allah sai ce ka ce da su, qitalun fihi kabirun, yaƙi a cikin wannan wata mai alfarma, ma'ana jinsin watannin nan masu alfarma, kabirun, abu ne babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana da girma, laifinsa babba ne, ba ƙarami ba ne. Wasaddun an sabilillahi, to wannan kuma jumla ce musta'nafa, sabuwar jumla ce, za a fara wani zancen daban. Ma'ana kamar waccan jumla ta farko ta ƙare akan cewa ana tambaya akan menene hukuncin ayyaki a wata mai alfarma, ka gaya musu amsar shine aiko yaƙi a wata mai alfarma babban abu ne a gun Allah, Allah ya haramta shi. Shikenan, kamar ka ce a sa full stop, sai a fara sabon wani zancen daban. Sai Allah ya ce wasaddun an sabilillahi, amma kuma kange mutane daga hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa da shi. Bihi ɗin nan zamirin yana komawa zuwa ga Allah, ba sabil ba, ma'ana da kafircewa Allah. Yawwa, kange mutane daga hanyar Allah, a cutar da su, a hana su bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wa kufrun bihi, da kuma kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, wal masjidil harami, da kuma masallaci mai alfarma. Al masjidil haram suna ne da ake amfani da shi a ƙur'ani, ana nufin abubuwa da yawa. Al masjidil haram yana zuwa da ma'anar Ka'aba ita kaɗai. Almasjidil haram yana zuwa da ma'anar shi masallacin da ya kewaye Ka'aba. Almasjidil haram yana zuwa da ma'anar garin Makka. Almasjidil haram yana zuwa kuma da ma'anar filin harami, area da ake ce harami, Makka da kuma wato wuraren da suke gefenta wanda aka iyakance nan ne wuri mai alfarma da aka haramta keta haddinsa. Da haka waɗannan abubuwa duka ana kiransu almasjidil haram. To amma nan la'alla yana nufin masallacin ko gaba ɗaya Makka ɗin, domin a nan ne aka fitini muminai har aka hana mutane zuwa gare shi. Yawwa, da haka shine sai yake cewa wa kufrun bihi, da kafircewa da Allah, wal masjidil harami. Kun ga an sawa al masjidil haram me ya zo shi ma majruri da kasra ko? To shi ma atufi ne akan me? Malamai wasu suka ce zai iya yiwuwa a ce ma'atufi ne akan bihi, damirin nan na cikin bihi. In ya zama haka, kaga kenan ma'ana wa kufurun bihi ai billahi, wa kufurun bil masjidil haram, da kafircewa masjidil haram. Sai ya zama abin da ake nufi da kafircewa masjidil haram a rashin girmama shi. Yawwa, rashin girmama masallaci mai alfarma shi ake nufi da kufurun bi al masjidil haram. Zai iya yiwuwa kuma abin da ake nufi da shi ko ya zama ma'atufi ne akan an sabilillahi. Zai iya zama ma'atufi ne akan an sabilillahi. In ya zama haka ake nufi, sai ya zama ma'ana wa saddun an sabilillahi wa saddun anil masjidil harami. Mun gane wannan? Ma'ana da kange mutane daga hanyar Allah da kuma kange su daga masallaci mai alfarma. Sai ya zama wannan kange mutane daga masallaci mai alfarma shi ma wani laifin ne, bayan kangewa daga sabilillahi min haythul umum, to kuma kangewa mutane a hana su daga masallaci mai alfarma su je wurin su yi ibada, wannan shi ma wato laifi ne babba. Sannan ya ce wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma fidda ma'abutansa. Ma'abutansa na ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai, domin su ne ma'abuta almasjidil haram, kasancewar su ne haƙiƙanin masu girmama almasjidil haram, su ne haƙiƙanin masu raya wannan wuri, masu raya shi da ibada. Fidda su daga wannan wuri to shi ma babban abu ne. Shi yasa ya ce wa ikhraju ahlihi minhu, minhu ai min almasjidil haram. Yawwa, sai ce akbaru indallahi. Wannan abubuwan guda huɗu, guda huɗu ko? Dame dame, saddun an sabilillah, kufrun billahi, da kuma saddun anil masjidil haram ko kufrun bil masjidil haram, da kuma ikhraju ahli al masjidil haram alladhina hum ummaruhu, ikhrajuhum minhu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne mai akbaru inda Allah, sun fi girma a wurin Allah fiye da a maganar wato yaƙi a wata mai alfarma. Nan akwai buƙatar da Allah dan mutum ya fahimci wannan maganar, Me asalin sababin saukar da wannan aya? Kafin a yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba ku manta ba, mun karanta tare da ku a littafin sira da muke karantawa ko asirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta saraya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika yana Madina bayan an yi hijira kafin yaƙin Badar. Daga cikin sarayan nan, an ce saraya ana nufin fitar yaƙi da aka yi ko don neman labari ko don yaƙi ɗin wadda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Gazuwa kuma ita ce wadda yake akwai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ai mun karanta daga cikin sarayan nan ta wajen ƙarshe akwai sariyatu Nakhl, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa ga wani wuri ana ce masa Nakhla, tsakanin Makka da Ta'if. Sariyar aka dora Abdullahi ibn Jahashin shine shugabanta. Akwai su Sa'ad ibn Abi Waqqas, inda ba kuma ta ba duk mun karanta wannan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi takarda, ya zo a littafan sira da yawa, a duk da isnadin wasu wuraren ba shi da isnadi ma, amma dai yana cikin ruwayoyi na malaman sira da kutubul magazi da suka kawo shi, kuma yana cikin ruwayoyin da yusta'nasu biha. A cikin wannan kissa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Abdullahi ibn Jahshin wasiƙa, sai ce ka tafi, kar ka buɗe wannan wasiƙa sai bayan kwana 2. Abdullahi ibn Jahshin ya tafi tare da, a wata riwayan mutum 8, wata riwayan mutum su 12 baki ɗaya. Da suka tafi, bayan kwana 2 ya buɗe wasiƙa ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiƙar sai yake cewa in ka karanta wannan wasiƙa tawa, to ka ci gaba da tafiyar inda aka aike ka ɗinnan, ka je har sai ka je wani wuri ana ce masa Nakhla. In ka je, to ka yi sansani a nan, ka yi dakon ayarin Ƙuraishawa don ka zo mana da labari dangane da mai suke ciki. Wannan shine saƙon, a gano labarin menene ayarin Ƙuraishawa ke ciki. Lokacin sun tafi Sham, suna dawowa za su tafi Makka. To Abdullahi bin Jahash sai bayan kwana 2 ya buɗe wannan wasiƙa. Da ya buɗe wannan wasiƙa, sai gashi ya karanta wannan abu a ciki, sai ya gaya wa waɗanda suke tare da shi, to wanda yake son shahada ya biyo ni mu tafi, wanda kuma ya ce ba zan tilasta muku ba, wanda kuma baya so ya juya ya tafi. Duk suka ce mu tafi. Suna tafiya su 12 a wata riwayar, raƙumi guda 6, mutum biyu biyu kowane raƙumi ɗaya, wannan ya hau ya sauka ya biya wannan, haka suka yi tafiyan nan. Akan hanya har Sa'ad bin Abi Waqqas da shi da abokin hawan raƙuminsa, raƙuminsu ya ɓata. Garin nemansa har ya zama cewa an yi tafi an bar su. Lokacin da suka je, waɗannan mutane suka je wannan wuri Nakhla, suka saurara, sai ko ga wannan ayari ya zo. Ran da ayarin nan ya zo wucewa ranar 29 ne ga watan Rajab. Ana sa ran shine rana ta ƙarshe a watan Rajab, in ba wata ya cika 30 ba. To shine sai Abdullahi ibn Jahsh ya ce, to gafa wannan ayari zai wuce, ko dai mu ƙyale shi ya wuce, mun yi hasarar abin da muka fito domin sa, in kuma muka kai masa hari, to mun saba wa ka'idar yin yaƙi a wata mai alfarma, tunda watan Rajab ne. Suka tattauna, suka tattauna, sai can a ƙarshe suka ce kai mu kai hari. Suka yanke hukunci su kai hari. Sai suka kai hari, har ya zama wani daga cikinsu, Waqid ibn Abdullah, ya ɗauki abin harbinsa ya harbi wani Amr ibn al-Hadrami daga cikin waɗancan mutane mushrikai, har ya kashe shi da wannan kibiya. Duk mun karanta wannan tare da ku. Kashe wannan mutumi a kuma ranar da a cikin watan da wata ne mai alfarma, haramun ne a yaƙi, an saba wa ƙa'ida ko ba a saba ba? An saba. To shine sai mushrikai a Makka da labari ya kai gare su, sai suka yi ta gunaguni suna sukan musulmi. To gashi nan an yi alkawari babu yaƙi, kowa sanannen abu ne dama tun kafin musulunci, waɗannan watannin ba a yaƙi a cikinsu. To gashi nan musulmi kun saba abin da aka sani ana bi, kun je kun yi yaƙi a wata mai alfarma. Mun fahimci wannan? To da aka gama aka dawo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun dawo Madina, suka bashi labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sam sam sam, ni ban umarce ku da yin wannan abu ba, ban ce ku kashe kowa ba. Har suka kamo kamammun yaƙi mutum biyu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sake su, ya kuma sa aka biya diyar wancan mutumi da aka kashe. Saboda me? An saba dokar yin yaƙi, an yi a wata mai alfarma bayan ku haramun ne.
To shine sai suke tambayar yanzu me hukuncin wannan aiki da suka yi, yaya ku Allah zai gafarta musu, Allah zai yafe? Sai Allah ya saukar da wannan aya. Mun fahimci asalin abin cewa suna tambayar ka akan wata mai alfarma, ya halatta ai yaƙi a ciki ko bai halatta ba? Sai Allah maɗauke ce ka gaya musu cewa ai yaƙi a cikin wata mai alfarma babban laifi ne. Amma kuma sai ya ce duk da haka waɗannan laifukan guda huɗu shine kange mutane daga bin gaskiya, a hana muminai bin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kafircewa Allah, da kafircewa masallaci mai alfarma, ko kuma tosha da kange mutane daga zuwa masallaci mai alfarma, da kuma fidda waɗanda 'yan wurin ne masu son Allah, masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu son su bauta wa Allah a wannan wuri, a fidda su daga wannan wuri. To waɗannan abubuwan guda huɗu akbaru indallahi, dukkansu sun fi girma a gun Allah fiye da maganar ayi yaƙi a wata mai alfarma. Ina jin kun gane yanzu. Yawwa, to shine sai kuma yake cewa wal fitnatu akbaru min al qatl, ai ita fitina ta fi girma a gurin Allah fiye da a ce an yi kisa. Fitina nan yana nufin fitinar muminai. Wasu malamai suna cewa fitina ita ce kafirci, wasu kuma su ce a'a, fitina ita ce fitinar muminai, a hana muminai zaman lafiya, a hana su yin addini. Don ku dama ya zo wannan a cikin Suratul Buruj, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Kaga Allah madauki ya ga mana wannan, ashe fitinar mu'minai dama sanannen abu ne, laifi ne babba. Yau don haka wasu malamai sai suka fassara fitina din da wannan, wasu kuma suka ce ai kafircin da waɗannan mutane suke yi ai yafi maganar kisa. Duk kuma zai ɗauki wannan abubuwan guda huɗu baki ɗaya. Za ka iya cewa ma gaba ɗayan abin da ake nufi fitinar za ta ɗauki fassarar waɗannan abubuwan huɗu, ma'ana kange mutane daga hanyar Allah, kange mutane, kafircewa da Allah shine shirka da ake, ba ana bautawa gumaka ba, da kuma hana mutane zuwa ɗaki mai alfarma ko rashin girmama ɗaki mai alfarma, sannan kuma da fidda mutane daga ɗaki mai alfarma a kore su su bar garin su bayan su 'yan gari ne. Waɗannan abubuwan guda huɗu baki ɗaya su ma fitina ne, za ka kira su fitina. Kuma fitina a wurin Allah akbaru min alqatl, ta fi kisa. Ku mutum ɗaya aka kashe muku, ku kuma waɗannan kun hana bautar Allah, kuna shirka, kuna bauta wani wanda ba Allah ba, kun kange ɗakin Allah wanda suka cancanci su yi bauta a ciki, kun kore su. Mun fahimci zancen ko? Yawwa. To shine sai yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna yaƙar ku har sai sun dawo da ku daga addinin nan naku. Ma'ana ku bar wannan addinin ku komo zuwa ga kafirci, in istata'u, in suna da iko. Malamai suna cewa nan in istata'u nan ana nufin ta'ajizi ne, ma'ana ana nufin ba za su iya ba. Yawwa, ana nufin kamar inda ke cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Malamai suka ce nan ana nufin la tastati'una, ba za ku iya ba, da za ku iya to ku yi. To irin wannan ne shi ma a nan galibi suka ce in shartiyya ɗin nan in ta zo da wannan istita'a ta biyo bayanta a irin wannan siyakin ana magana da kafirai, to tana nufin ta'ajizi ne ga kafiran, ba za su iya ba ko da za su yi ƙoƙarin haka. To amma dai su ƙoƙarin su shine su dakatar da musulmi daga addinin musulunci, su hana su bin addinin Allah, su koma su riƙa kafirci domin hassada, domin babu abin da wanda ba musulmi ba yake kyama irin ya ga mai musulunci na musulunci. Yana sha'awar a ce ina ma kowa addininsa yake yi, ko da baya addininsa ma dai a ce baya musulunci, saboda ba su yarda da cewa musulunci shine addinin Allah ba. Allah ya ce wa man yartadid minkum, a cikin kuɗin duk wanda irtadda ya koma ya bar addini, shine ma'ana wa man yartadid, duk wanda ya komo baya ya bar addinin musulunci, ya yi ridda an dinihi, daga addininsa, fa ya mut wa huwa kafirun, ya kuma mutu alhali yana kafiri, fa'ula'ika, to waɗannan habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukansu sun ɓaci nan duniya da lahira. Wa ula'ika ashabun nar, waɗannan kuma su ‘yan wuta ne, ma'abuta wuta ne, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Wannan fassarar ayar kenan a dunkule. Sai mu je kuma mu ji abin da Malam Sa'adi ya gaya mana a littafinsa. Yace aljumhuru ala anna تحريم القتال في الأشهر الحرم منسوخ بالأمر بقتال المشركين حيثما وجدوا. جمهور malamai, in an ce jumhur ba jamhur ake cewa ba, jumhur jimun damma ake mata, ana nufin mafi yawa a cikin wasu malamai da suka saba.
Ba a nufin wani adadi ne sananne na wasu malamai sunansu jumhur, ba haka ake nufi kamar da wasu suke zato. Yawwa, a'a, a cikin malamai in adadinsu bakwai ne, in mutum huɗu suka tafi ra'ayi ɗaya, a uku suka tafi ra'ayi ɗaya, za a ce jumhurin nan su ne mutum huɗu. Mun gane wannan? Ana nufin mafi yawa kawai, majority. Yawwa, to mafi yawan malaman musulunci suna kan cewa haramun ne a yi yaƙi a watanni masu alfarma, cewa wannan hukuncin haramun ne a yi yaƙi a watanni masu alfarma mansukhun, shafaffen hukunci ne. Menene ya shafe shi? Shine al'amri bi qitalil mushrikin haythu ma wujidu, umarnin nan da ya zo a cikin suratu Bara'a cewa faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhu. Sai suka ce wannan umarnin ya shafe wancan cewa a daina yaƙi a wata mai alfarma. Ai a yaƙi a suratul Bara'a, suratu Bara'a kai, a suratul Tauba, Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan ko cewa faqtulul mushrikina fa idan salakha al ashhurul hurum, idan waɗannan watanni masu alfarma suka wuce, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhu. Suka ce wannan ayar ta shafe, kamar yadda suka faɗa. Zan zo bayanin ɗaya ƙaulin, ƙaulin guda biyu ne dama. Suka ce kuma har yanzu wata ayar da ta shafe wannan hukuncin shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Suka ce wannan ayar ita ma ta shafe maganar haramcin yaƙi a watanni masu alfarma. Mun ji ra'ayin guda biyu. Yawwa, su waɗanda suka ce wannan, wasu malaman suka ce a'a, wannan aya hukuncinta ba a shafe shi ba, ba a shafe shi ba, kamar da shi ma malam Sa'adi ra'ayinsa kenan. Daga cikin dalilan da suka faɗa cewa su waɗancan na farkon kai da suka ce an shafe ɗin, suna cewa ai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi mutanen Ta'if, mutanen Thaqif, ya yaƙe su a watan Dhulqa'da. Watan Dhulqa'da kun wata ne mai alfarma. Ashe kenan wannan ya nuna an shafe wancan hukunci. Sannan yaƙin Tabuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, shi ma ya fita ne a watan Rajab, shi ma a watan Rajab, duk da ba a yi shi ba, amma a watan Rajab ne. Ashe sai suka ce ashe kenan wannan ya nuna wancan hukunci an shafe shi. Malaman da suka ce ba a shafe ba kuma cewa wannan aya tana nan tana aikinta, illa dai umumi, wannan umumi na wato cewa a kashe mushrikai duk inda aka gansu, to an ƙayyade shi, umumi ne da aka ƙayyade shi, wancan mutlaq ne, wannan kuma an ƙayyade cewa in watannan watanni sun zo to babu. Mun fahimci abin? Suka ce za ka iya haɗa wannan ayoyi kowanne su aiki in ka ɗauke su a wannan fassara ɗin, cewa wancan am ne kuma mutlaq, wannan aya kuma muƙayyada ce ga waɗannan watanni. Har suka ce kuma wajen ba da amsa, ai fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na yaƙin Thaqif a watan Zulqa'da fita ne ta mudafa'a, ba fita ce ta ibtida'i ba. Don haka yaƙi abin da aka hana a watanni masu alfarma shine ibtida'an, a ƙirƙiri yaƙi don a yaƙi kafirai in a watanni ne masu alfarma an haramta. Amma in su suka kawo hari, to ko a wanne zamani ne za a rama a yaƙi su. Kaga ba rikici a wannan ko? Yawa, suka ce don haka wancan na fita Zulqa'ada da yaƙin Tabuka, Rumawa sun haɗu a Tabuka a wannan area, kuma shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa gare su domin kariya, ba dan ibtida'in yaƙi ba. Dama ya samu saƙon, ya samu labarin cewa suna nan sun taho za su kawo hari ga ƙasar musulmi. Kaga kenan ashe fitarsa ba ibtida'an bace, mudafa'atan ce. Ina fata mun gane wannan ra'ayin kuma shine mafi ƙarfi dai akan wannan magana insha Allah. Shine cewa qala ba'dul mufassirin, wasu daga cikin malamai sun ce innahu lam yunsakh, wannan hukunci ba a shafe shi ba, li'anna al-mutlaqa mahmulun 'ala al-muqayyad, domin ku shi hukunci in ya zo a sake ba a yi masa kaidi ba, to in aka samu wani wanda aka yi masa kaidi sai a fassara wancan wanda ba a yi masa kaidin ba da wannan da aka yi makaidi. Shine ma'anan hamlu. Hamlu nan ana nufin mufassarun bil muqayyad. Idan ka sami hukunci gashi can ya zo kamar da ake faɗa a karatun zaure, sake ba kaidi, shine mutlaq. Ya zo an ce a yi kaza ba tare da an ce banda lokaci kaza, banda lokaci kaza ba. Sai ka samu kuma wani hukuncin ya zo ya ce eh za a yi kaza amma banda lokaci kaza. Sai ka ce to wannan wanda ya fidda wani abu din daga ciki shine mai fassara wancan. Sai mu ɗauka wancan aka fara, wannan mai fassara wannan ne, don haka wancan yana nan akan aikinsa, wannan ma yana nan akan aikinsa, ba za a soke wani abu ba. Kun fahimci abin? Yawwa. To shine sai kuma yake cewa li umumi, ya ce wa hadhihi al-aya, wannan aya muqayyadatun, Ko muqayyidatun ko muqayyada, ita an ƙayyade ta ko kuma ita mai ƙayyade wannan hukunci ne, ko ne ka karanta zaka bashi wannan ma'ana din. Yawa, muqayyidatun li umumi al-amr bil qitali mutlaqan. To wannan shi zai fi in ka cire wannan alamar sharta ɗin, 'yar koma ɗin nan ka cire ta, sai ya zama wa hadhihi al-ayatu muqayyidatun li umumi al-amr bil qitali mutlaqan. Ko yawa, a wannan aya tana ƙayyade wato umumin umarnin da ya zo na cewa a yaƙi kafirai mutlaqan duk inda aka gansu. To wannan ayar tana ƙayyade mana wannan cewa a banda a wannan watanni masu alfarma. Mun fahimci abin? Yawa, sai ce wali anna min jumlati maziyati al-ashhur al-hurum, kuma ya ce dama kuma banda wannan ma, ai daga cikin abin da ke nuna falala da bambancin watannin nan masu alfarma, bal akbaru mazayaha, kai mafi girman ma bambanci da ke nuna fifiko na waɗannan watanni shine tahrimul qitali fiha. Dama me yasa aka kira su ashhurul hurum din? Babban abin da yasa shine haramta wannan yaƙi. To in ka zo kace ba haramta ba, kawai waccan aya ta shafe ta, maganar akwai ma ashhurul hurum kuma ya tashi daga aiki. Domin dama mafi girman abin da yasa aka kira su watanni masu alfarma shine me? Wannan haramta yaƙi. Ban sani ba ko kun fahimci abin da ake nufi. Yawwa, to shine sai ke cewa wa hadha innama huwa fi qitalil ibtida'i, wannan an haramta ne a qitalin farawa, ku fara shi aka haramta. Wa amma qitalud daf'i, amma yaƙi na kariya, ku tsare kanku, ku baiwa kanku kariya, fa innahu yajuzu fil ashhuril hurumi, to wannan ya inganta, ya halatta a yi shi ko da a watanni masu alfarma. Kama yajuzu fil baladil haram, kamar yadda ya halatta hatta a ƙasa mai alfarma, ƙasa garin da aka kewaye shi, garin Makka, ai an haramta yaƙi a ciki ko? Kuma idan ma ka same mutumin da ya kashe maka ɗan uwanka, ka samu wanda ya kashe babanka misali, ana ɗawafi sai ka ga wani wanda shi ya kashe ma uba, to ba za ka zare takobi ka kashe shi ba, sai ka ƙyale shi sai ya fita, sai a kai shi ƙara, domin a cikin wannan gun ba a yin wani abu na taɓa alfarmar ɗan adam. Mun fahimci abu? Yawwa, don haka wannan yaƙi in aka ce su suka kawo hari su kafirai, to ya halatta a kowane wuri a kowane lokaci. Da fatan mun gani. Sai ce walamma kanat hadhihi al-ayatu nazilatan bi sababi ma hasala li sariyati Abdullah ibn Jahsh, yayin da wannan aya ta zama cewa an saukar da ita ne saboda sababin abin da ya auku ga waccan sariya ko tawaga ta Abdullah ibn Jahsh, wa qatlihim Amr ibn al-Hadrami, da kuma kisan da suka yi wa Amr ibn al-Hadrami ɗin nan, wa akhdhihim amwalahum, da kuma ɗaukar dukiyarsu da suka yi. Wa kana zalika, wannan kuma ya kasance alama qila, gwargwadon yadda aka ruwaito, yana mai da uhudan ne zuwa ga in ruwaya ta inganta, shi yake nufi da alama qila, gwargwadon da yadda aka ce, kamar yadda aka ce ya auku ne fi shahri Rajab, a watan Rajab. Ayyarahumul mushrikuna, sai ya zama mushrikai a Makka sun aibanta, shine ayyara, ay ayyara al mushrikuna bil qitali, ko ayyarahum kai al mushrikuna, su mushrikai sun ayyara, sun munana, sun wato aibanta muminai bil qitali bil ashhuril hurumi, da cewa dan me za ku yaƙe mu a wata mai alfarma? Ai ba ku manta isar da muka faɗa ba ko? Yawwa, sai ce wa kanu fi ta'ayirihim zalimina. To su waɗannan mushrikai aibanta musulmai da suka yi akan cewa me yasa musulmi suka yi yaƙi a wata mai alfarma, sun yi zalunci da wannan aibatawar. Me ke nufi da sun yi zalunci? Domin su nasu laifin ya fi wannan girma, don me za su aibanta musulmi akan sun kashe wani bayan su sun yi kisan, sun yi ƙari akan kisan, sun yi kafirci, sun hana mutane bautar Allah Maɗaukaki? Kaga waɗannan nasu wanne ne ya fi girma, na waɗancan koko na kisan mutum ɗaya? To shine abin da Allah maɗauki ke so ya fahimtar da mu a wannan aya. Kun ga Allah subhanahu ta'ala yana kishin addininsa, ko ba haka ba? Sannan kuma wannan ayar dama malamai sun tattauna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin fa'idodinta za mu zo mu ji in lokaci bai kare mana ba. Wannan aya tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dukkan hukunce-hukunce ya sani ba, ya san hukuncin da Allah ya gaya masa, amma duk abin da ba a gaya masa ba to yana jiran sai an ba shi labari sai ya faɗa. Ga asalin tambayar da mace aka yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka akan yaƙi a cikin watanni ko wata mai alfarma. Me amsa? Daga Annabi ta fito ansar koko daga Allah? Allah ne. Sai ce qul, ka ce da su kaza.
Ashe kenan ana samun tambayoyi da ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai sani ba, sai ya jira wahayi ya sauka, sai ya samu amsa, sai ya gaya wa mutane. Wannan an yi ba sau ɗaya ba, a wurare da yawa. Mun fahimci wannan? Yawwa. Shi yasa a wurare da yawa da za a ce qul qul, umarni Allah Maɗaukaki yake bashi bayan an yi masa tambaya, yana nuna ashe kenan kafin wannan a gaya masa wannan amsar bai sani ba. Banda wannan, sun tattauna akan shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ijtihadi ko ba ijtihadi? Me ma'anar ijtihadi? In an tambaye shi ko babu wahayi yana faɗin wani abu, domin shi duk abin da ya faɗa in dai wahayin bai zo ya soke ba, to kuma gaskiya ne. Kun fahimci wannan abin? Ba irin kowane malami ba ne kuma. Shi duk wani malami in an tambaye shi hukunci zai faɗi abin da ya sani ne, in bai sani ba sai ya shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi, in an tambaye shi ya faɗi a ce ai kaza. In abin yayi daidai ne a wurin Allah subhanahu wataala sai a bar shi haka. In kuma abin bai ba, sai Allah saukar da wahayi ya ce a'a, ba haka za a yi ba, kaza za a yi. Ashe kafin a ce ai wahayin nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba sunansa a zarbabi ba, ijtihadi ne, kuma duka daidai ne. Da an yi shiru an bar shi, to hukunci ne na shari'a, haramun ne a saba masa kamar yadda haramun ne a saba wa Alkur'ani. Ina jin kun gane wannan. Yawwa. To shine malamai suka tattauna akan wannan, shin Annabi yana ijtihadi ko ba ijtihadi? Kauli mai ƙarfi shine Annabi yana ijtihadi, amma duk abin da ya ijtihadi a kansa Allah Maɗaukaki yana tabbatar da shi. In ya mutu a kansa to shine gaskiyar da Allah ya yarda da ita. In kuwa ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, kuskure ne, to za a gaya masa a gyara masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen isar da manzancinsa ma'asumi ne, babu abin da ya faɗa wanda yake ya mutu ya bar mutane a kansa kuma ya zama ƙarya ne ko kuma ba daidai ba ko kuma wato ɓata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mutane akan ɓata ba. Duk abin da ya bar mutane a kansa to shine gaskiya, shine abin da shi ya yarda da shi, shine abin da kuma Allah subhanahu wataala da ya aiko shi da wannan saƙon ya yarda da shi. Don haka ashe ba za a sami a cikin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai sa mutane su ɓata ba. Duk cikin saƙon Annabi babu ɓata. Don haka ba za ka karanta wani abu a ce sakamakon karanta shi ka ɓata ba, sai dai a ce baka fahimce shi ba, baka fahimci maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To mu ci gaba. To shine sai ke cewa idh fihim min alqaba'ih ma ba'dahu a'zamu mimma ayyaru bihi almuslimin. Don me suka zama azzalimai a wannan aibanta musulmai da suka yi? Domin kuwa fihim, a cikin su su din, min alqaba'ih, akwai miyagun abubuwa waɗanda ma ba'dahu a'zamu mimma ayyaru bihi almuslimin. Wasu daga cikin abubuwan da suka aikata ya fi girma fiye da abin da musulmin ma suka aikata. Akwai kafirci. Kafirci da shi da kisa wanne ne sama a wajen muni? Kafirci. Yawwa. To sai qala ta'ala, Allah madauki ya faɗi fi bayani ma fihim, dangane da abin da suka aikata, ya ce wa saddun an sabilillahi, ai kuwa kange mutane daga hanyar Allah. Wannan ya nuna mana haramun ne a kange mutane daga bin hanyar Allah, tunda an sa shi a cikin waɗannan manyan abubuwa guda huɗu. Duk mutumin da ya hana mutane bin gaskiya, ya hana mutane bin musulunci, to hukuncinsa ɗaya da waɗanda suka yi wannan abubuwa da Allah maɗauki yake magana a kai. Aikin da ya yi ya fi kowanne aiki muni, babu aikin da ya kai shi girma, domin ya kira mutane ne zuwa ga kafirci. Da akwai bambanci ku tsakanin kiran mutane zuwa ga kafirci da aikata kafirci. Ko mai kafirci zai aikata kafirci kuma ya kira mutane zuwa ga kafirci, wanne ne ya fi girma wajen muni? Bayan ya yi kafircin kuma ya kira mutane zuwa gare shi. Don haka duk wanda ya toshe mutane su fahimci gaskiya, ya yi mummunan laifin da a wurin Allah babu wanda ya kai shi. Shine sai ce ai saddul mushrikina man yuridul imana billahi wa rasulih, a kangewar da mushrikai suke wa duk mutumin da yake nufin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fitnatuhum man amana bihi, da kuma fitinar su da suke wa duk wanda ya imani da Allah, wa sa'yuhum, da kuma ɗawainiyar da suke da ƙoƙarin da suke fi raddihim an dinihim, wajen dawo da su daga addinin nan su mai da su su koma kafirci, wa kufruhum, da kafircinsu da suke wa Allah, alhasilu fi shahril haram, wanda ya auku a cikin ashahrul haram, ma'ana waɗannan abubuwan duk da suka auku a cikin wata mai alfarma, wal baladil haram, da kuma gari mai alfarma. Sai ce allazi huwa bi mujarradihi kafin fi sharri, wanda wannan shi kadai ya isa sharri, ballantana a hada da wasu abubuwa din. Sai ce fa kaifa wa qad kana fi shahrin haramin wa baladin haram.
Ko da ba a gari, ko da ba a wannan wata mai alfarma ba, in mutum ya yi kafirci, babban laifi ya ko ba babba ba? Babba ne. To ballantana ya yi shi a wannan lokaci mai alfarma da aka haramta a saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikinsa. Ina fata kun gane abu. Wa ikhraju ahlihi, da kuma fidda mutanensa. Su wane ne mutanen? Ma'abuta al-masjidil haram. Yace ai ahlul masjidil haram, ya ce wa humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhu, da kuma sahabbansa, li'annahum, domin kuwa su ne a haqqu bihi min al-mushrikin, su suka fi cancantar zama a Makka, su suka fi cancantar bauta wa Allah a ɗakin Ka'aba, a wannan masallaci mai alfarma. Wa hum ummaruhu, su ne masu raya shi da ibada alal haqiqati, wato a haƙiƙa ne. Fa akhrajuhu, sai kafiran suka fidda su har suka yi hijira, hijira guda wajen nawa, zuwa Habasha har sau biyu, sannan zuwa Madina, suka dawo kuma suka tattaru suka bar garinsu, aka ƙwace da dukiyoyinsu da komai. Duk wannan ba laifi ba ne? Sai an kashe mutum ɗaya a cikin wata mai alfarma sai a zo a yi ta surutu. Kun gane abin? Duk abin da Allah maɗauki ke nuna musu kenan. Sannan sai yake cewa ina ne? Sai ce ma'a anna, a ba mu zo gun ba ko? Yace wa hum umaruhu ala alhaqiqati fa akhrajuhum minhu, daga shi wannan wuri, wa lam yumakkinuhum min alwusul ilayhi, ba su ba su dama sun kai gare shi ba, ba su bar su ba, shine lam yumakkinuhum. Makkanahu shine ka ba mutum dama ya abu. Yawa, ba su ba su dama sun kai ga wannan daki mai alfarma ba. Ma'a anna hadha albaita, tare da cewa shi wannan daki mai alfarma, sawa'un al'akifu fihi wal bad, ka'idarsa ita ce al'akifu fihi, mai zama a ciki wanda ya lazimce shi ɗan gari, sawa'un walbad, daidai yake da wanda yake na bayan gari. Ma'ana duk mutumin da yake musulmi, ko ɗan Maka ne ko ba ɗan Maka ba, to haƙƙinsu ɗaya da shi da mutumin da yake zaune a Maka dangane da ɗakin Ka'aba. Ba wanda za a ce ya fi wani dangane da wato cancantar a ɗakin Ka'aba. Mun fahimci abu? Shine ma'anar sawa'un al'akifu fihi wal bad. Al'akifu shine wanda yake kace mun san daga aka ɗauki itikafi. Itikafi shine lazimtar wuri, ma'ana yana nufin mazauna garin Makka. To da su da ahlul badiyati, badiya shine kewaye, ƙauyuka, gari, abin nan bayan gari, can jeji. To waɗanda suke mutanen jeji, mutanen ƙauye, da su da mutanen gari wajen cancantar wannan wuri dukkan su ɗaya suke. To don me za a zo a hana wasu a bar wasu? Ku duba ku ga yadda Allah subhanahu wataala ya kare addininsa, ba wai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sakaci ba. Abubuwa guda biyu aka yi a nan mun bi wannan kissa da ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan abin da aka tafi a kansa na yarjejeniya, cewa babu yaƙi a wata mai alfarma. Shi yasa da aka kawo wannan labari ya ce bai yadda da abin da suka yi ba, kuma sannan ya ba da diyya, ya saki wanda aka kamo kamammu. Wannan gwargwadon abin da ya yi na ijtihadin nan a wannan ɓangare dangane da abin da ya san shine asali, domin abin da ya san shine asali shine wannan, ba kuskure yayi ba, daidai yayi. Amma Allah subhanahu wata'ala yana ƙarfafa cewa ai wannan abun ma da aka yi duk ba komai ba ne, domin su waɗancan mutanen da ake kare yarjejeniyar da aka yi da su, ai su ba su girmama su ma yarjejeniyar ba, domin sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kun ga Allah ya kare wannan gefen kuma ya nuna tasliya ga abin da mumine suka aikata, ba dan nuna laifi kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma dan tabbatar da cewa ai inda bai yi hakan ba ma duk daidai ne abin da yau. To sai yake cewa kuma fa hadhihi al-umuru, waɗannan al'amura guda nawa na laifukan nan guda huɗu, kullu wahidin minha, kowanne ɗaya daga cikinsu, akbaru min al-qatl, ya fi kisa. Ba suna tutiya suna aibanta muminai saboda an kashe mutum ɗaya ba, mun gane? To sai Allah madauki ke ce musu waɗannan abubuwan gaba ɗayansu guda huɗu ka tattara su, saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu. To duk waɗannan abubuwan guda huɗu akbaru inda Allah. Yawwa, don haka sun fi wato girma, kuma akbaru min alqatl, sun fi maganar kisa. Yawwa, sun fi kisa muhimmanci wajen kai muni, sun fi kisa muni. Fi shahril harami, a kisan, a kashe mutum a cikin wata mai alfarma. Fa kaifa, to ina kuma ga wa qad ijtama'at fihim, gashi duk waɗannan guda hudun ma ba iya kisan ba, duk Su waɗancan mutanen Makka sun aikata haka. In muminai laifin da suka yi na saɓawa yarjejeniya ko kuma abin da aka sani na urfin nan a wancan lokaci shine sun kashe mutum a lokacin mai da aka hana yaƙi. Aka ga laifi nawa suka yi musulmi? Laifi ɗaya in an ɗauke shi laifi. Su kuma kafirai laifi nawa? Laifi huɗu suka yi. Sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, dukkan su in aka kwatanta wato sun fi wannan ɗin, musamman ma kuma shine idan aka ce sun haɗu tare baki ɗaya. Sai ce fa'ulima annahum, don haka mun sani tare da wannan mun san annahum fasaqatun, su fasikai ne, zalamatun, azzalimai ne, fi ta'ayirihim, wajen aibanta wadda suka yi lil almu'minina, ga muminai. Da suka ce muminai ba su yi daidai ba, wannan abin da suka yi sun yi zalunci, sun yi fasikanci, don haka su ne manyan waɗanda ba su yi daidai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Malam, kuma su ba a cikin watanni masu alfarma da suka yi waɗannan ayyukan ba.
Suna yi a cikin watanni mai alfarma, suna yi kuma ba a ciki ɗin ba. Don haka duk waɗannan sun haɗu a ciki, domin shirkar da suke ai ba ruwanta da zancen wata mai alfarma. Yawwa, maganar kaga suna shirka, suna bautawa gumaka, su kuma koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi da shi da sahabbai, duk ba zancen wata mai alfarma ba ne, a kowanne lokaci za su. Yawwa, don haka duka laifin sun haɗu sun yi su, kuma hatta kisan ma an samu, domin sun kashe musulmi a Makka, sun hana su bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan mun gane. Yawwa, to sai kuma ya ce thumma akhbara ta'ala. To nan zai ɗauko wata juz'iyya mai tsawo da take da alaka da kamata a ce mu barta zuwa gobe, saboda lokacin ba zai ishe mu mu yi ta ba, amma mu ji fa'idojin wannan aya ko iya juz'iyyar da muka karanta a yau kafin mu je kan juz'iyya ta gaba. Maganar da za mu tashi a kanta, kwaɗayin da kafirai suke su dawo da musulmi su bar musulunci su koma kafirci, shine abin da za mu ji. To daga cikin fa'idojin wannan aya da muka karanta, na farko akwai mun faɗi wani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dukan hukunce hukunce sani ba, kuma yana ijtihadi, Allah maɗaukaki yana tabbatar da shi akan abin da yake shine daidai, saboda kul da aka ce. Na biyu cewa alqital fi shahr haram min kaba'ir dhunub, yaƙi a watanni masu alfarma menene? Yana cikin manya-manyan zunubai. Kun ga Allah cewa yayi menene? Qul qitalun fihi me Kabiru, ba cewa yayi haramun ba, inda haramun ne hukunci ne. Kasancewar ya kira shi kabirun, to ja'alahu min kaba'ir dhunubi. Wannan kuma yana cikin dalilai har yanzu da malamai suka yi amfani da su wajen ƙara tabbatar da cewa ashe i haka ne, zunubai sun kasu kashi biyu, akwai zunubai manya, akwai zunubai ƙanana. Tun da gashi a nan an ce qul qitalun fihi Kabiru, kuma dama akwai wasu ayoyin a kamar da Allah madauki ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Kaga shi ma nuna lalle zunubai sun kasu, akwai manya akwai kuma ƙanana, da kuma dai wasu ayoyin din, alladhina yastanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lama, shi ma duk tana nuna mana akwai manyan zunubai akwai ƙanana. Abu na uku daga cikin fa'idojin wannan aya, tafadulul azminati wal amkina, cewa wurare da kuma zamuna, lokuta, ba daraja su ɗaya ba. Wani lokacin ya fi wani lokacin daraja, hakanan wani wurin ya fi wani wurin daraja. Wannan mun fahimce shi a wannan ko? Saboda me? An yi zancen akwai wasu watanni ashe guda huɗu masu alfarma masu daraja da aka hana yaƙi a cikinsu. Ashe kenan waɗannan watannin guda huɗu sun fi sauran watanni. Mun fahimci abin saboda wannan maziya. Yawwa, kuma akwai wani watan da zai zo zai fi su ta wani ɓangaren, kamar watan Ramadan ya fi waɗancan ta wajen aikin falala da ake a cikinsa, amma kuma shi ba wata ne mai alfarma da aka hana yaƙi a cikinsa ba, yana da alfarmarsa ta girman ladan aiki da ake a ciki, amma kuma baya cikin waɗancan guda huɗu da aka hana yaƙi, domin kun ga yaƙin Badar shi ma a cikin Ramadan aka yi shi. Daga cikin darussan wannan aya har yanzu cewa as-saddu an sabilillahi a'zamu min al-qitali. Wato mutum, wannan na faɗe shi a cikin darasi, kange mutane daga bin gaskiya. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ya hana mutane su fahimci addinin musulunci, ya hana duk wata hanya da za a biya toshe, ana ilmantar da mutane ya hana a yi, mutane suna bin gaskiya suna fahimta, ya ta kawo abin da zai kau da su daga kai, to.
To wannan yana cikin manya-manyan laifuffuka da sun fi kisan kai girma a gun Allah wajen laifi. Yau da mutum ya yi wancan kisan kai ya fi shi sauƙi da a ce ka hana mutane fahimtar gaskiya. Saboda me? Kun ga abin da Allah maɗauki ya kawo, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahli, duk sai ya ce me? Akbaru indallahi, kuma yana nufin akbaru min al qatl da aka yi. Banda wannan kuma, shi ma dai wannan yana da alaka da wannan cewa mafi girman zunubai shine wato a kange mutane daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, babu laifin da ya kai shi. Daga cikinsu kuma har yanzu abin da muka fara ambatawa, shi ma wannan ya shigo cikin darasi, cewa taqdimun ash-shahrul haram akan qitalin fihi a farkon ayar an faɗi wannan ne wanda saboda me? Li'annahu yufidu al-illiyya, ma'ana yufidu ta'lil al-hukm, yana fa'idantar da cewa wannan hukunci na cewa an hana yaƙi to mu'allal ne, sababinsa shine a cikin waɗannan watanni guda huɗu, ba a koyaushe ba. Kun fahimci zancen nan? Ma'ana an faɗi sababin hukuncin kafin a faɗi hukunci. An haramta a yi yaƙi ba wai a koyaushe ba, a yaushe? A watanni masu alfarma. To sai aka fara faɗin watan mai alfarmar qabla zikirul hukum. Wannan fa'ida ce babba da take nuna ko hasr ko kuma muhimmancin wannan cewa babu wani sababin banda wannan. Ina fata mun fahimci abin, shine ma'anar hasr din, cewa ba wani sababi da ya jawo a hana yaƙin a waɗannan sai kasancewar a wata ne mai alfarma. In ba haka ba, ai dama yaƙin yana nan ana yin sa a wasu lokuta din ba wannan ba. Wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da malamai suka ambata na fa'idoji da za a fa'idanta da su daga wannan aya da muka karanta, duk da dai ba mu gama ta ba. Sauran gutsiranta, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, za mu tashi akan sa gobe in Allah madauki ya kai mu ya sa mana da rai. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.